Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba mu manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Asma ta ɗauki dangana ta gabi zaɓin iyayenta. Har muka ji a wani hutun ƙarshen mako Yasir ya zo, sai da ya tasa Dalila a gaba suka je ya nemi yafiyar Asma'u akan mummunan furucin da ya akanta. Murmushi ta kana ta ce babu komai, ai gaskiya faɗa, amma dai sani ita ba 'yar iska ba ce kamar yadda yake tunani. Sai kuma take kunya ta kama shi, dan ya yaka ne kawai domin ya ɓata mata ranta, amma kam shi kan shi shaida ne na yadda ake yabanta a wannan ɓangaren. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kwana 3 da yin wayar Nabil da Sawad ya sami biza daga ƙasar Amurka zuwa Najeriya. Bayan ya sanar da mahaifinsa abin da ke faruwa, sun kuma ba shi ƙarfin gwiwa sosai game da hakan. Saboda su ma a kullum ba su da buri sai na ganin Sawad ɗin ya yi aure, ya ajiye iyalansa. Sun sanar da shi duk abin da zai gudana na auren ga mahaifin Nabil nan, ma'ana Daddy shi zai wakilci komai. Cike da farin ciki da samun wannan goyon baya, ya iso garin Sokoto. Su abbansa kuwa sai washe gari suka taso, amma a sabon gidansu na Kano suka sauka. Hatta kakar Sawad, Lisa Thomas, wacce ta biye su don ta ce ba za ta sake barin yarta da suɓuce mata ba, don ita kaɗai ta sauran mata. Haka kuma ta ɗau alƙawarin karɓar addinin Musulunci. Su Abba ba ƙaramin farin ciki suka shiga yi ba, ta dalilin su mutane biyu suka musulunta. Lallai ya yi jihadi ba kaɗan ba. Sawad na sauka, ya ma Nabil waya ya zo ya ɗauke shi. Daga nan suka ɗunguma zuwa gidansu, suka samu Daddy da magana bai yi musu ba, sai ma ƙarfafa ma Sawad gwiwa da yi. Ba su samu wucewa ƙauyen su Asma ba sai washe gari. Kada ƙarfe 10 ta yi musu a ƙauyen Bingaje. Lokacin da Abu ya karɓi bakuncin su, ya san cewa su ɗin ba ƙananun mutane ba ne. Ba su ɗauki wani dogon turanci ba, suka gabatar da abin da ke tafe da su. Daddy ya kora da bayanin abin da ya sa shi Sawad ɗin ya samu tsaiko ga neman auren Asma ɗin. Ganin girmansu da ƙimarsu da kuma kamala da mutuncin a wajen shi Sawad ɗin ya sa nan da nan ya ba su Asma. Sati 2 ya sanya musu domin dama rashin miji ne ya sa zai bata abokin shi. Sai gashi an samu fahimtar juna har da shi abokin aka amshi maganar. Abi ya nuna ba zai amshi komai ba, kawai buƙatar sa ranar ɗaurin aure su zo da dabino da goro sai sadakin su. Shi kawai yake buƙata. Haka aka rabu cikin girma da arziki. Bayan Sawad ya roƙi alfarmar da kada a sanar da Asma komai, a yanzu haka ma tana cikin zan jarabawarta na final year. To da zarar ta kammala za a shiga biki kai tsaye. Ba su kwana ba suka juyo, ko da Nabila kira Jalila sanar da ita duk abin da ke faruwa, sai da ya kaɓe ta kan kada ta sanarwa da Asma abin da ke faruwa. Maina kamar Jalila za ta yi hauka, amma bata sanar da Asman ba, duk yanzu suna waya sosai. Ita ke ƙara ta san Asma, tana ba ta ƙarfin gwiwa, tana ji a jikinta Sawad zai zo gare ta insha Allah. Gashi ko komai ya tabbata. Ko su Inna da Papa, Abu ya kira su ta waya ya sanar da su komai, kuma ya ce kada su sake su sanar ma Asma, su ƙyale ta har zuwa ranar ɗaurin aure. Daga nan Sawad Kano ya wuce ya je yin report akan aikin shi, tunda su nemi transfer sun dawo da shi Kano. A can ya haɗe da family nashi aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Bayan Lisa Thomas ta karɓi kalmar shahada yayin ta zama tana amsa sunan Aisha. Nabil ya tsaya wa Sawad wajen furnishing gidan da za su zauna da amaryarsa. Tare da shi aka yi komai, inda aka zuba kayan mara rayuwa. Asma akwai son blue and ash color. Nabil ya faɗa wa Sawad, shi sa komai nata blue and ash ne. Ɓangarensa kuma mint and white. Ta kowane ɓangare suna ta gudanar da shirye-shirye. Ita ko Asma babu abin da take tunda ba muradin ranta za ta aura ba. Ana gaba ɗaurin aure Jalila ta dira a gidansu Asma, ta samu Asma kwance a ɗaki tana aikin kuka, kukan nata na fama. Sai ku a tsakar gida su Inna ana ta ayyukan biki na gobe, da akwatunan ta zo domin Yasir ya yarje mata je har Kano ta kai Asma. Shi ma ɗin zai ƙoƙarta gobe ya zo ɗan auren nata in ya samu sauƙin aiki. Hakika Asma ko ba komai ta ji daɗin zuwan Jalila. Haka ta faɗa jikinta tana kuka, rangame ta Jalila ta tana buga bayan ta ce, "Haba Asma, kina amarya guda kin zauna babu wani gyaran kai balle ƙunshi yadda zaki bambanta da mutane da suka zo bikinki." Asma na kuka ta ɗago tana faɗin, "Haba Jalila, ai sai ki ji haushi na.
In na tsaya ina wahalar da kaina akan sa'an ubana, wallahi ba na jin sha'awar yin komai, kuma ba zan yi ba. Kafaɗan Jalila ta kama tana faɗin, zaki fa dole Asma, yanzu ma tashi zaki ki shirya mu je a gyara miki kai, kana mu wuce gidan lalle a zana miki ko ba yawa don Allah. Ta faɗa tana ƙura ma Asma ido, wacce hawaye ke fitar mata kamar an buɗe ƙofar famfo. Ba za ta iya ma Jalila gaddama ba, yasa tashi ta yi wanka, ta zumbuɗa dogon hijabin ta suka fito, suka yi wasu inna sallama suka fice. Wanda inna ta ji daɗin zuwan Jalila, ta mun ta san dole Asma za ta saki jikinta. Ba su da ba sai yamma daga shagon gyaran kai, ganin ƙanshi suka tafi. Har da halawa aka yi ma Asma tana kuka, tana komai, amma Jalila ta tubure mata sai da ta tsaya aka yi mata. Ita ma Jalilan ta yi gyaran kai har da ƙunshin fulawa baƙi da ta mai kyau. Ita ko Asma, ko da kallonta za ka fahimci ta yi kyau sosai. Ta da fuskar ta babu fara'a ko kaɗan, kamar sauran amaren yanzu wanda sun ma ƙosa ranar bikin ta zo saboda zaƙuwa da rashin ta ido. Washe gari alƙawarin Allah ya tabbata, domin ƙarfe 11:30 na ranar Asabar dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Hamza Habib Zailani Sawad da amaryarsa Asma'u Sani akan sadaki ₦200,000 lakadan ba ajalan ba a garinsu da ke Bingaji. Dadi ne waliyin ango, yayin da Baffa ke waliyin amarya. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane kama daga 'yan wajen aikin su Daɗi, tunda shine waliyin ango, abokan Sawad na nesa da na kusa, musamman 'yan wajen aikin su abokan su Nabil, har da 'yan jaridu ba a bar su a baya ba. Gidan talabijin ne da gidajen rediyo suka halarci wajen domin Nabil ne ya gayyato su. Abokan su ya Biliya, yayunta da sauran mutane da ba yi tsammani ba, har ta da Yasir ya samu halartar wannan gagarumin ɗaurin aure da ya samu halartar mutanen masu ban mamaki. An gama ɗaura aure, Nabil ya keɓe da 'yan jarida yana sanar da su watsa ma duniya cewa Asmi Hamza a new couple. Aiko kafin ka ce mai magana ta gama zaga duniya. Asma na zaune bayan mai makeup ɗin Jalila ta kira ta gama tsantsara mata kwalliya. Da yake Sawad bai kawo akwati ba saboda yadda auren ya zo asiri, ya ce sai in ta je Kano za a tarar da komai. Jalila ita za ta zo mata da ɗinkunan kaya kala biyar wanda ya Nabila ya kawo mata ya ce ta kai ma amarya. A zuwa ita ta ɗinka mata, amma saƙon na masoyinta ne Sawad. Ta raƙe ta yadda ta sanya wani lace a cikin mai kalan blue da ratsin kwalliyan pink. Ho ho, zo ku ga yadda Asma ta ɗauki kyau da yaryari. Nan da nan su Jalila suka shiga kashe mata hotuna, duk da fuskar da ta yi kalar tausayi kamar za ta yi kuka. Tana gama hotunan ta shiga chat ɗinta ta tura ma ya Nabil tana saka a ƙasa Asmi Hamza. Ita ko a wayar tana hannun tana jin shigowar saƙonni kala-kala, amma saboda baƙin ciki da takaici ko ta kansu bata fi ba. Ganin suna barazanar cika mata ya sa ta shiga ma'ajiyar saƙonni ta fara gogewa ba ta ko dubawa. Saƙon da ya fi jan hankalinta shine saƙon wanda aka turo da wani lamba da aka yi saving da Muhabbati, wanda ita ba ta yi saving ɗinsa da hannunta ba. Kuma wannan ɗin aikin Jalila ne. Sa'ad ya saka ta ce ta saka lambarsa a wayar Asma ta yi saving don za a aika mata da saƙo. Zabura ta yi tana buɗe saƙon ga abin da ta ci karo da shi. Alhamdulillah ya Allah, kin zama tawa. Congratulations Mrs. Hamza Habib Zailani. Asmi Hamza. Har kawai ta ga an saka, kanta ya ɗaure. Sai kawai ta shiga karanta saƙonnin jama'a. Duka na taya ta murna ne ta zama matar Hamza. Duniya ta ɗauka gaba ɗaya. Cikin ta na rawa ta shiga WhatsApp ɗinta. Lambar ya Nabil ta gani. Ya tura mata hotuna, tana shiga jikinta na rawa ta shiga buɗe su. Abin da ya kusa fito ta daga kan kujera ganin muradin ranta. Sai ya cikin farar shadda gizna, riga da wando har da babbar riga. Ya ɗaura wata hula zanna bukar mai zanen ruwan ƙasa, yana tsakiyar abokansa, bakinsa har kunne. Bata gama mamaki ba ta ga wanda suka ɗauka da abinta da su Daɗi da ya Nabil da Yasir da su biliyansu. Ai bata gama ji ba ta yi jifa da wayan ta miƙe ta fice da gudu sai ɗakin inna da yake cike da jama'a. Suna tsaye suna magana da Jalila, sai dai suka yi ta haɗa su ta rungume ta fashe da kuka tana faɗin, "Inna Jalila, why, me yasa kuka ɓoye min cewa muradin raina zan aura? Gashi na taya ma kaina farin ciki a ranar da ya kamata na fi kowa nuna farin ciki," ta faɗa tana kuka. Inna na dariya ta shafa kanta tana faɗin, "Yar nema, to ba gashi da aka ɗaura kin sani ba." Jalila ko ba ta yi magana ba illa hannun ta ja suka fice daga ɗakin. Ganin idon mutane ya fara kawowa kansu. Sai suka koma hanyar ƙofar gida. Kafin Jalila ce, "Kar ki ga laifin mu. Shi ɗin ya ce kada a sanar da ke sai bayan an ɗaura aure, kuma shine ya umarce ni da in saka lambar su a wayarki sannan in yi saving. Dan yana son ya kasance shine mutum na farko da zai so mu sanar da ke wannan daddaɗan albishir ɗin." Hawaye suna zubo Asma ta ce, "Yanzu da gaske ƙawata kina nufin ni matar Hamza ce?" Dan je Jalila ta sakar mata kafin ta ce, "Kin yarda yanzu ko sai na haɗa miki da mari ne?" Dariya suka sheƙe da shi kafin su runguma juna suna mai farin ciki. Asma na ƙara jaddada Jalila godiyarta a gare ta.
Shi ko ya Nabil yana ganin saƙon da Jalila ta tura mai tura masa shi ma wanda idan ya hau zai gani. Ba su bari sun daɗe a garin ba Asma ba, suka kamo hanya. Saboda a yau ɗin nan Sawad take so a kai masa Asma ɗinsa Kano. Baya son wani ɓata lokaci. Da Nabil ya matsa a tsaya ko dinner a haɗa, ya ko haɗar ya ce ba mai haɗa mai wasu biɗa a biki. Shi ustaz ne, solami za a yi, amarya kaɗai yake buƙata. Shi albarkan aure yake nema. To waye isa yi magana tunda mai gayya mai aiki ya yanke magana? Sai yadda ya ce haka za a yi. Ƙarfe 4 motocin angwaye suka fara fakin a ƙofar gidansu Asma. Dama already ya Nabil ya kira Jalila ya sanar da ita a shirya Asma suna zuwa za su tafi da ita. Dama kuma kan ya kira tuni Abi ya kira Inna ya sa ita kada su ɓata lokaci su ba su amarya su tafi da ita. Tunda an ɗaura aure dama duk wasu na siyo sun gama yi mata shi tun kafin bikin. Shi yasa kai tsaye kawai aka fara shirin. Asma ko a jikinta farin ciki ya cika ta za a kai ta gidan masoyinta. Sawad ko da suka zo bai daɗe ba, ko Jalila da ta fito bata gan shi ba, domin yana gama yi masu daɗi godiya da su Baffa suka wuce Kano shi daga wasu daga cikin abokanansa na wajen aiki. Nabil ne aka bar ma ragamar da amarya da yan uwanta shi da sauran abokai. Yasir ma a ranar ya koma wajen aikinsa, amma bayan ya ga Jalila sun ɗan romansi ya kalliya kuma ya yaba, amma sun rabu kan daga Kano wurinsa za ta taho domin a zahirin gaskiya ta kusa ƙure masa manejinsa. Duk sauransu sai da suka kai 5 kafin su ɗauki hanyar Kano. Asma ita da ƙawarta Jalila sai wata maƙwabciyarsu Nana, sai kishiyar Ammi wato Mama Falmata, sai Inna Asabe ƙanwar Abu. Su kansu ba su yi wani gayya ba, aka rafu da su sai wasu 'yan kayan kicin wanda Inna ta siya ma Asma ta kuma ce dole a je mata da shi. Duk da Sawad ɗin ya nuna baya buƙatar komai sai Asmar ita kanta. Ba su isa Kano ba sai ƙarfe 9:40 na dare, domin ango ya yi gargaɗi kar su yi mai gudun ganganci suka shi shiga matsala, don Allah su lallaɓa a hankali. Da yake Nabil shi ya ɗauko amarya a motarsa, shi sa suka tafiya cikin nutsuwa. Kawai da suka iso Sawad na cikin gida yana jiran su a harabar gidan. Ko da kan Asma ke duke cikin wani ƙaton mayafi, sai ta yi ma Jalila raɗa a kunne tana faɗin kalli muhabbati ya yi kyau. Duka Jalila ta kai mata tana faɗin ‘'yar iskar amarya. Ko da suka shiga gidan Asma su saki baki tai suna kallon aljannar duniya. Ta mun komai ya ji banda tsiya. Ko da suka zo sun tarar da Sawad ya yi musu take away na abinci da kaji da lemuka masu sanyi. Sallah suka gabatar kafin zana cin abinci. Sai Asma da Jalila suna cikin ƙayataccen bedroom ɗin Asma suna cin nasu abincin. Suna ma Asma tsiya yadda murna ta hana ta cin abinci. Ita ko gidan take kallo tana mamakin yanzu ita Asma da ce a wannan ƙerarren gidan. Abin da ba taɓa tunani ba balle zato. Ta bar wannan mafarkin. Sai gashi Allah ya bata miji na nuna wa sa'a, bai kuma duba halayyarta ba. Ko da yake Allah gafurur rahimu ne. Jibi ma har kama da kalolin da ta fi so da shi ne aka yi mata decoration ɗin da su. Nan suka kwana suna hira, don Asma bata bar su su rantsa ba sai wajen asuba. Kana dukkan su barci ya kwashe su. Kada suka tashi breakfast ɗin su tuni yayi ready. Suna gama karya Nabil ya gabatar musu da kayan lefen Asma. Akwati 12 cike da kayan alfarma. Abin sai wanda ya gani. Asma sai ya ta kuka sosai saboda komai yana faruwa lokacin da ta cire rai. Babu abin da take ma Allah a zuciyarta sai godiya gare shi, domin shi ne ke wanzartar da komai. Ko kafin ƙarfe 2 duk sun shirya tafiya, bayan sun ɗan mata ayyukan da ba a rasa ba, suka gyara mata ɗakuna, sai kayan kicin ɗin da suka jera mata, ta da sun samu komai a tsare yadda ya kamata. Jalla ta riga su wucewa, ya Nabil ya kai tasha ta mota zuwa wajen mijinta, don ita ma ta yi kewarsa sosai. Amma bayan ta kule da Asma a ɗaki, ta damƙa mata haɗe magungunan mata da ta zo mata da shi. Ta karɓa tana godiya. Bari ɗaya tafiya ba su masu Mama Falmata suka kama hanya tare da Nabil wanda ya ɗauke suka kama hanya. Wata maƙociyar Asma wacce ta shigo ganin amarya da aka kawo mai suna Kausar, tun suka yi exchange lamba ita da Nabil, don duk sun tafi da imanin juna ne, babu wani zancen jan aji don an waye, yasa nan da nan kowa ya fallasa sirrin zuciyarsa ga ɗan uwansa. Gida ya rage daga Asma sai Asma, dan Kausar ta fice abinta ta ce sai ta shigo, kuma tana nan zaune ta rasa inda za ta kanta ta ji daɗi. Dan burinta a yanzu bai wuce ta ga fuskar Hamza ba a gabanta. Ɗaukar mace tana ƙoƙarin canza tasha, sai ji ta yi an yi sallama. Wai gwar da za ta yi sai ganin sirkarta ta yi, wato Ummin Sawad da kuma Baturiya kakarsa, sai kuma uban gayyar da ke bin su a baya lato-lato. Ƙura masa ido tai tana yaba haɗuwarsa a ranta. Shi kuwa hararar ki kama kanki ya wulla mata, hakan ya sa ta shiga taitayinta ta mai da hankalinta ga su Ummi da ke tsaye. Da sauri ta sauka su Asma gwiwa har ƙasa ana gaida sarkai an duka kai wai ita kunya. Suka amsa mata cikin fara'a da kuma ƙaunarta, har kakar na tsokanar ta wai ta ƙwace mata miji. Murmushi kawai ta Ta ce, "Ba za ku zauna ba?" Ummi ta ce, "A'a, ba zama muka zo yi ba, dama mun shigo ne a tsatsaye mu duba ki." A tsayin ne suka sake musu gajeriyar nasiha, sannan suka yi musu sallama suka tafi. Bayan ya musu rakiya ya koma, bai dadda ta a falo ba, sai ɗakin ta zaune a bakin gado ta zuba tagumi, bata san da shigowarsa ba. Sai jita ya ce, "Ke, me haka na tagumi? Sai ka ce an miki mutuwa?" Da sauri ta ɗaga tana kallon shi, gabanta na faɗuwa, san ba za ta iya cure ji gaba da kallon su ba saboda yadda yake jifanta da wani harara. Zamewa ta da kan gado tana rusuna tana faɗin, "Ina wani?" Ajiyar zuciya ya sake tare da ƙarasa shigowa cikin ɗakin da kyau yana faɗin, "Jan aji kuma na menene? Dalla malama, idan zaki bayyana farin cikin ki a fili ki nuna na aurena da kika samu kike yi. Yarinya duk ta matsa sai ni, kamar maza sun ƙare a duniya." Gani yayi ta fashe masa da kuka mai tada hankali. Tuni ya farkice ya ruɗe, don a rayuwarsa ya tsani jin kukan mace balle a bar sansa. Ta sauri ya ƙarasa wajen ta yana tambayar ta abin da ya faru. Ganin hankalinsa ya tashi ya sa ta ƙara volume ɗin kukan shagwaɓa mai narkar da zuciya. Hannu ya sa ya rungumo ta jikinsa, ta kuwa lafiya tana rizgar kuka, har ya mata a kunne. "Asmi, Hamza me yake damu ne? Na faɗi ba daidai ba ko?" Daga kai ta cike da shagwaɓa ta ce, "Ba kai ne ba kake ta wahalar da ni don kaga Allah ya jarabce ni da son ka, har kuma ka kasa ɓoye zancen auren mu, aka ƙi sanar da ni da wuri. Wallahi baka sani, kawai tausaya mun, kai ka aure ni, ni na san haka." Ta sake barkewa da kuka. Da sauri ya ce, "Haba sweetheart, waye ce miki ni Hamza bani son ki? To wallahi wannan din yayi ƙarya. Taɓa saitin zuciya ta ki ji yadda take bugawa da ƙaunarki." A hankali ta ɗora hannunta daidai saitin zuciyar shi, ai kuwa ta ji tana harbawa da sauri da sauri. Wani irin tagwayen ajiyar zuciya ta sauke. Ya ce, "Yanzu kin yadda Hamza na ƙaunar ki ko? Idan kuma baki yadda ba, bari na nuna miki practically." Ya shiga wasanni da jikinta. Da sauri ta riƙe kanshi da ke saman ƙirjin tana dariya tana faɗin, "Wallahi na yadda, ba sai ka min wayo ba." Tura shi ta sannan ta miƙe suka shiga zagaye ɗakin su har da jifan juna da pillows na sweet. Can da ya kawo mata suka faɗa saman gado suna dariya. Yaye samanta suna fira suna fitar da numfashi. Ido cikin ido suke kallon juna. Kowanne na jin soyayya ɗan uwansa na bin duk wani ɓangare na gudana a cikin jinin jikinsa. Can wani voice ya ce, "Asma'u na." Hakika muryar ta rikitar da ita. Dan wani limshe ido ta kanta ansa da, "Na'am Hamza na." Shi ma har ransa ya ji sunan, ya ci gaba da, "Na daɗe ina kallon taurarin samaniya, a yayin da na ga wacce tafi kowace haske, sai na ga ba kowa ba ce nake gani sai ke masoyiyata. Dan Allah ki gafarce ni da kin zuwa da na gare ki da wuri, amma ki sani so gaman jini ne, kuma hakika son ki ya zama jinin jikina. I love you matata." Rungume sai tana hawayen farin ciki tare da godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana ta mallakar Hamzanta a matsayin mijin aurenta. Asmi Hamza sun zama abu ɗaya yanzu. Nan suka shiga ba juna labarin abubuwan da ya ta faruwa. Sosai ta yi mamakin. Ashe wai rana ina cikin restaurant ta yi zancen nan. Ta shiga gode mata akan nuna masa ƙauna da ta yi. Ta ce, "Ba komai, ai sai ne ya kawo hakan." Cikin ƙanƙanin lokaci Sawat ya shirya musu tafiya honeymoon zuwa Paris. Yasir ma ya ɗauki hutu suka wuce nasu honeymoon ɗin, tun da suka yi aure ba su je ba. Su kuma London suka je. Watan su 2 a can suka dawo, kowace ta samu rabo. Sai lalayi ya tashi. Suna dawowa kuma sai aka soma bautar ƙasa. Jalla ta samu a Lagos inda mijinta ke aiki. Asma ma mijinta ya shiga mata gaba, ta samu a Kano kusa da shi. Gaskiya Asma ta sauya sosai don tana daraja mutane sosai yanzu. Ga kyautata wa iyayen mijinta da kakarsa da take su ma suna son ta sosai, don tun da suka dawo honeymoon ɗin sau ɗaya ta je ganin gida. Har Bingaya ta je kuma sosai suka yi murna da ganin yadda 'yar tasu ta canza. Lallai auren Hamza da ta alkhairi ne a gare su da ita kanta. Wani abin mamaki shine Hajiya Maimuna, matar Alhaji Zaidu, da kanta ta je ta nema wa mijinta auren Umman Yasir. Yasir da ummansa suka ce sam ba za su iya yin wannan abin kunyar ba, da har ga an zama ɗaya. Hajiya Maimuna ce ba wani abu ba ne. Ai da ƙyar dai Umma ta yadda ganin sun dage. Babu ɓata lokaci aka ɗaura auren Umma da Alhaji Zaidu a masallaci. Yasir ya fi kowa murna faruwa haka, don ko ba kawai mahaifiyarsa tana da auren wani a kanta a yanzu. Za ta kuma ƙara shi rayuwarta tana matsayin matar aure. Kula ta musamman Alhaji Zaidu ya koma bawa Yasir da iyalansa akan nada, har da mallaka masa wasu daga cikin kamfanoninsa. Ayansa su ma sun karɓi Yasir a matsayin yayansu. Yanzu haka Salma ake magana a kai. Alhaji Zaidu ya haɗa kan iyalansa a gida ɗaya, sannan ya sa Umma ta ba da hayar gidansa na Sokoto suna karɓar kuɗinsu. Yanzu ita da Sokoto sai dai idan ta kai ziyara. Jan Jalila ma ta koma wajen mijinta Da zama baki ɗaya. A ɓangaren Nabil, su ma ɗin sun tasa mahaifinsu a gaba sai da ya aure, kan matar tana ƙaunar su duka. Hajiya Zainab ta riƙe su tamkar 'ya'yan cikinta, don ita ma dai ba taɓa haihuwa ba har mijinta ya rasu. Shine ta aure Daɗi. Nabil ma har an kai gaisuwarsa gidan su Kausar, yanzu haka har ya samu aikin yi. Nura ma ya samu wacce yake so, ana magana aure. Bayan shekara 2, su Lalle ana da 'yan biyu, namiji da mace masu shekaru ɗaya ɗaya da rabi, mai sunan dadinta da kuma mai sunan Umman Yasir, amma sai ana kiransu da Afra da Abrar. Asma kuma tana da mai sunan daɗin Sawad, amma ana kiransa da Shrem. Su Nabil da Nura ma kowannensu ya yi aure, har ma matayensu na ɗauke da juna biyu. Nura na aiki na ɗaya daga cikin kamfanin Alhaji Zaidu a Sokoto. Haka ma Nabil ya samu aiki mai kyau a ɓangaren da ya shafi abin da ya karanta. Duka su huɗun kowanne na zaune lafiya da matarsa. Jalila ta samu aiki a General Hospital na Lagos, a yayin da Asma kuma Sawad ya buɗe mata ƙatuwar shago inda mai suna Asmiya Hamza Cakes and Snacks, inda take wa mutane wedding cakes, birthday cakes da kuma snacks na biki da sauransu dai. Kuma sosai ake rubunsu don ta iya yi ne da kyau. Rayuwa sai gaba take, a inda suke gudanar da rayuwar tasu cikin aminci da kwanciyar hankali, gami da ƙaunar juna. ‘'Ya'ya kuwa sai haifarsu ake yi cikin ƙoshin lafiya. Tamat bihamdillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Kaiton So. Da fatan abin da muka ji a cikin wannan littafi za mu yi amfani da shi. Mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin mu da wani daddaɗan littafinmu. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.